Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Fashin Baki. A ko da wani lokaci dai Bilkisu ba ɓoyayya ba ce a wannan fage. Kun riga kun santa kuma kun san irin gwagwarmayar da ta yi, saboda haka babu buƙatar mu ce sai mun ƙara gabatar da ita. A yau kuma ta zo mana cewar za ta yi mana fashin baki a kan wasu al'amura da muke yawan jinta tana yawan faɗa a kafafen sadarwa dangane da gwaninta Yahaya Bello. Don haka ne muka gayyato ta yau ma cikin wannan lokaci don ta mana fashin baƙin dangane da tafiyar Yahaya Bello, kuma dangane da kalmomin da muke ji tana yawan amfani da su a wannan kafafen sadarwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, Bilkisu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Bilkisu, mun ji ki a kafafen sadarwa na zamani kina cewa guguwar siyasa ta kaɗa, akalar siyasa ta canja. A taƙaice dai kina cewa dole mulki ya koma hannun matasa. To amma ba mu san dalilin ki na faɗin hakan ba. Ko za ki yi mana fashin baki akan dalilin da ya sa kika faɗi waɗannan kalmomi?
Wato abin da ya sa na faɗa hakan shine demokradiyya ta fara nuna sosai a ƙasar nan. Bara in ba ku misalin karɓuwar al'amarin. Duk abin da kaga samari matasa sun karɓe shi, to lallai yana da future a nan gaba. Ko masallaci ne kaga samari matasa a sahun gaba, to lallai ka san addini yana da future sosai a wajen, kuma ya karɓi sosai. Idan muka duba Najeriya a da ta kowane ɓangare, za ka ga abubuwa na ci gaba sosai da sosai. Idan ka kalli waɗanda suka yi mulki a lokacin, za ka ga duk matasa ne sosai masu jini a jika. Don haka tasirin matasa yake da yawa sosai a cikin harkokin mulki. Idan ana so a ci nasara a harkokin ci gaba da warware matsaloli, to lallai matasa ya kamata a sa a gaba domin cimma waɗannan nasarorin. Tsofaffin ma fa wai ba cewa aka yi ba za a yi da su ba, a'a, tunda sun san jiya ga yau kuma suna gani, sai su ci gaba da ba da shawarwari yadda abubuwa za su ringa gudana. Saƙura da neman mulki, su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a daidaita ƙasar nan, idan har ƙasar a gabansu take.
To Bilkisu, me yasa kike ganin cewa gwanin naki shi ya cancanta ya zama angon Najeriya a shekara ta 2023?
Cancanta.
A kamar yaya kenan?
Duk wani abu da ake buƙatar shugaba ya samu, Yahaya Bello yana da shi. Na farko dai jajirtacce ne, kuma za ku yadda da ni akan neman shugabanci da yake yi. Baya yin komai da wasa, yana da ilimi, tausayi da jin ƙan talakawa. Yana da fikira, basira da hangen nesa, sannan kuma gwani ne wajen warware matsala kowace iri ce. Idan ka dubi Yahaya Bello a yanzu, za ka san cewa ƙasar ce kawai a ransa. Gashi matashi mai kwarjini, kuma ya zo daidai da lokacin da ake buƙatarsa. Kai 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 kai, Abba, ya kace ganin Yahaya Bello?
To Bilkisu, ai ni ba mai amsa tambaya ba ne, ni mai yin tambaya ne.
Wato kaga gaskiya babu ruwanka da ita kenan.
To kamar yaya, ai ni wakilin jama'a ne kawai.
Wato Abba, gaskiya koyaushe sunanta gaskiya. Kowa ne kai kuma kowa kake wakilta, ya kamata ka kalle ta kuma ka faɗe ta, Abba.
Ina sauraron ki da kyau, Bilkisu.
Turawa sun ce quality of a leadership is inborn. Yahaya Bello an haife shi da mulki a jininsa, Abba. Don haka mu ba shi goyon baya, mu zaɓe shi kuma mu raka shi da addu'a. Don shi ne jirgin fitan Najeriya, Abba.
To Bilkisu, ai ba ni kike gayawa ba, da al'umma kike magana.
Yanzu nan fa ka ce kai wakilinsu ne, don haka amsar ka ita ce tasu.
To kin ga inda hatsarin yake kenan.
Ba wani hatsari a cikin gaskiya, don ni ban gan shi ba. Kai Abba, in taƙaice maka, Yahaya Bello shine shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023.
To menene dalilin ki na tabbatarwa al'umma cewa Yahaya Bello shine shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023?
Wanda ya iya kuma ya sani ya huta. Don haka iyayenmu da yayyenmu, ku daina wahalar da kanku, don yanzu za mu muku fashin baƙi akan haka. Bari in tambaye ka Abba, amma tambaya ce sai mai kaifiya da tunani da sanin fashin baƙi irin nawa zai iya amsa ta.
Muna sauraron ki, Bilkisu.
Kaga dai, na farko dai jam'iyyar APC a karin farko ita ce ta ture jam'iyyar PDP, ta kafa gwamnati ta shekara 8 tana mulki. A zahiri abinda kowa ya sani ne wannan, ko Abba?
To ai ni bana cikin wannan tsarin ko?
Amma kuma ba laifi ba ne idan hakan ne ka ce min hakan ne, ko Abba?
To na ji haka ne.
Idan ka ɗauki gundarin sunan Yahaya Bello ka juya shi, za ka ga ya koma Bello Yahaya. To B ɗin nan ita ce kalma ta biyu a lissafin kalmomi, ko da a Larabci ne babban harshe. Idan kuma ka kalli Y ɗin nan ta Yahaya, ita ce kalma ta biyun ƙarshe a lissafin kalmomi. Abba, haka ne ko ba haka ba ne?
To ina jin ki dai.
A'a, sai ka gaya min, Abba.
To na ji ita ce.
Ina fata kana ganewa, Abba.
To ina jin ki, Bilkisu.
To a jam'iyyar APC na ɗaya da ya hau kujerar shugabancin Najeriya, idan ya sauka tabbas na biyunsa shine zai hau. Ba kowa ne yake gane irin wannan fashin baƙin na siyasa ba, sai wanda ya sani irina da kuma wanda ya sanar. Abin yana da wahalar ganewa, don kuwa akwai ƙaddararsa tun daga sunansa. Abba, bari na yi maka proving abin da nake faɗa. A sunayen Allah, idan na ce maka Allah, to wannan suna ne amaliya, ba kamar sunanka ba. Idan na ce Abba ka amsa, shikenan ya gama aiki. An umarce mu mun saka wa 'ya'yayenmu suna na gari domin su ɗamfara da wannan sunan don samun albarka, kuma albarka ta yi ta bibiyarsu. Ina fata Abba kana ganewa.
Ina dai sauraron ki har ki sauka.
To ƙaddarar Yahaya Bello shine ne ya zama shugaban ƙasa a wannan lokacin a jam'iyyar APC. Da ya yi ta nema a wancan lokacin ba zai samu ba, sai da lokacinsa ya zo sannan ya fara nema, kuma ko yana so ko baya so sai ya yi, domin ƙaddarar a kansa ta faɗa, kuma a ƙaddararsa har da gyaran Najeriya.
To fa.
Abba, abin ya ɗore maka kai ne ka kasa ganewa? Allah sarki, ƙaramin sani ƙuƙumi. To bari in yi maka fashin bakin ABCD ɗin don ka gane. Hausawa suna cewa bayan wuya. Abba, ƙara samun.
To shikenan, Hausawa suka ce sai daɗi.
To idan ma ana gani an sha wuya a nan, to a can daɗi za a ji. Shine kuma zai gyara Najeriya ta dawo hayyacinta, kowa ya ji daɗi.
To shikenan, ni yanzu Bilkisu kin dukkin tattoshe ni, na rasa mata inda abun yake.
To bari ka ji Abba, idan Allah ya saka maka ƙaddara irin wannan, ba ka sanin yadda aka yi ka zama jajirtacce, mai ilimi, mai aiki tuƙuru, mai gaskiya da riƙon amana, mutumin mutane, mai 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 gashi nan har illa masha Allahu. Don haka kowa ya kwantar da hankalinsa. Yadda ni 'yar auta ambasada ɗin Yahaya Bello kuma 'yar auta Abdul Ahmad, hankalina yake a kwance. Ragowar masu takarar shugabanci ba za a hana ku ba, don kuna da damar da za ku iya nema. Amma dai in sanar da ku, Yahaya Bello shine shugaban ƙasar Najeriya, ko yana so ko baya so, domin ƙaddararsa ce ta zo da haka. Na gode Abba, sai an jima.
To jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fashin baki tare da Bilkisu Mahmud, kuma da ni mai gabatarwa Mahmud Muktar Daneji. Sai kuma wani lokacin mun ƙara gayyato Bilkisu don ta ci gaba da yi mana fashin baki akan wannan tafiya ta Yahaya Bello don takarar shugaban ƙasa 2023 tare da bisa jagorancin Abdul Ahmad YBN. Sai an jima.